Ni suna na Hassana Gambo, wacce aka fi sani da Wanzamiya a cikin Dakata. Ina yin aski, shayi, gyaran jariri, kuma sannan ina yin shayin yanzu na zamani na sa wando. Makaranta ta na yi ta a Dakata Firamare. Allah ya bani sa'a na gama ta lafiya, sannan kuma Allah ya kai ni gacin da har na shiga sakandare. Wannan sana'a na gaje ta ne gaba da baya, sannan kuma na taso ta na ga ana yi. Kuma mahaifina shi ya koya min, wanda aka fi sani da Alhaji Gambo mai askin baba. Shi ne nan yanzu shugaban dai haka wanzamai na ƙaramar hukumar Nasarawa Local Government. Ni kuma dai a yanzu a matakin da nake, sun bani yanzu muƙamin ni ce shugabar mata ta ƙaramar hukumar Nasarawa nima ta ɓangaren wanzamai. Mahaifina Allah bai bashi namiji ba, to sai ya ga tunda dai Allah dai bai bashi namiji ba, to kuma ga mace, kuma ai yana da kyau dai yau dai shi ma dai alfahari a cikin 'ya'yansa akwai wanda ya koya wannan sana'a. Ni dai aski tun ina kamar 'yar shekara 10 aka fara koya min. Kuma tun in yana yi zai kira ni ya ce min in zo in zauna, tun dai bana son dai zama. Kuma dai har ni ma dai na fara sa abin a raina. Nake zama nake ganin yanda nake yi. Can kuma gaba gaba sai yake bani, yake cewa wala Allah na kamo 'ya'yan yayunina ya ce na musu. Daga haka da haka da haka kuma har yake dai zuwa da ni, wala Allah in suna ne. To yanzu kuma dai gaskiya alhamdulillah har mun kai matakin da yanzu ko gidan suna aka je shi baya ma taɓa yaro. Wala in mace in namiji komai ni nake yi, shi ba abin da yake yi. Shi kuma ƙaho tun ana yin irin na da, wato kuma shi ne wannan tun ana yin sa kenan yake koya min. To gaskiya ni dai tun lokacin ma ina yin sa, ina yi dai ina haɗawa da kuka saboda bana son yi, saboda idan kana yi in baka saba ba bakinka gashi nan dai. To gaskiya tun dai ina yi ina yin kuka dai haka, to har na dawo nake dagewa. Yanzu sai kuma bature sai ya kawo mana ci gaba, wato kuma shine wannan wanda ake yin ja da hannu kenan, ake yin sa da hannu. Eh to gaskiya manya sai dai in mahaifina lokacin baya nan aka zo. To in baya nan sai dai kuma wannan ma in mutum sauri yake yi, to in mutum sauri yake yi ba wani abun ba ne ba, ina iya yi mai. Na yara ne dai ko bana nan ko na tafi makaranta zai iya cewa a je a dawo. Sai na taso daga makaranta. In na taso daga makaranta zai kira ni sai ya ce min gida kaza sun zo nema na. Sai na ɗauki kayan sana'ata sai na je sai na dawo. To ni kuma ka gaskiya a kullum ta Allah ina yi wa yara misali haka wajen 5 in na tafi makaranta kenan. In kuma ranar Lahadi ne zuwa ranar Asabar ba makaranta, to gaskiya dai ba laifi dai ina wa yara da yawa. Gaskiya dai aƙalla yanzu yara waɗanda na yi wa shayi gaskiya to gaskiya ma sun ɗan haura ma 100. Saboda kuma kaga yanzu ga lokaci ma ya ƙara zuwa, waiza ta ƙara juyowa ta sanyi. A yanzu ma kaga mun fara. To kuma daga nan kuma za mu ta yi har nan da ƙarshen sanyi da yardar Allah. Kaga da ban saba ba, da kunya nake ji. Amma ni yanzu ba wata kunya. To gaskiya dai mutane kaga musamman ma a gani na ɗauko zabira ta. Wasu majoratin mutane in na zo wucewa za a dinga nuna ni ana cewa ai ga mace ga menene mace mai kamar maza, to ni bana jin komai. Su ta faɗa tunda dai ai alhamdulillah tunda gado ne na yi, kuma ba gadon dai wani dai abin kunya na yi ba, gado ne na alfahari da na yi shi, to ni bana jin komai. Saboda ni yanzu ni gaskiya ko miji ne ma ya fito min, zan gaya masa ni ga sana'ata, in ta mai to in kuma bata mai ba zan iya cewa ga hanya nan Allah ya taimaka. Gaskiya ni dai ci gaba da karatu. In kuma mahaifina ya bani umarni na ci gaba to shikenan, in kuma Allah ya fito min da miji shikenan. Shi ka san aure lokaci ne, in lokacin yin sa ya zo babu ya ko ka shirya ko baka shirya ba yi za ka yi. Ni dai kawai duk lokacin da Allah ya fito min da miji zan yi aure na. Ni wannan kuɗin sana'ar da shi nake wa komai na kaina, da shi nake maganin kaina da kaina. Wala makaranta wala haka biki ko kuma dai wani abun, duk da dai kuɗin dai nake yi. To gaskiya ni dai alhamdulillah nasarar da na samu, kaga dai a yanzu haka duk haka dai a duk shekara kaga muna zuwa unguwa unguwa muna yin shayi ta marayu. Muna tara marayu waɗanda iyayensu suka rasu, muna zuwa ma har gidan rediyo ma da muna zuwa muna faɗa. Ƙalubale ɗina guda ɗaya da mutane kawai yau za su dinga cewa ai mace bai kamata ta dinga yin wannan abun ba, to kuma ka san shi daman haka ne. In ka fara abu zaka ga masoyinka kuma zaka ga maƙiyinka.
Sannan kuma me wani zai yabe ka, wani kuma zai zage ka. To ni dai abin da nake na inganta sana'ata tafi da zamani, da muna amfani da aska ta da, amma yanzu kuma zamani sai ya kawo mana reza. To sai muke yi da reza, idan mun yi sai mu cire sai mu sa wata. To kuma kafin mu sa sai mun wanke ta da Hypo. Kaga sannan shi ma kuma ƙaho, kaga da na da ne, amma yanzu Bature sai ya kawo mana na roba. Shi ma kuma idan muka yi shi ma sai mun cire shi mun wanke shi, sannan sai mu maida shi gidan shi. Gaskiya ni dai matakan da nake bi ta kare lafiyata, kaga idan zan yi shayi sai na sa safar hannu, sannan kuma na zo na sa face mask. Sannan idan na gama, kaga ina amfani da Izal da Omo, sannan kuma da wannan da Hypo, duka duk ina amfani da su. Ka gani maganin gargajiya gaskiya da kaina nake haɗawa. In lokacin su ya zo, ka san lokacin damuna suke zuwa, to ina iya tashi na je na tsitstsinko ciyawar da na sani, sannan kuma da wanda mahaifina ya nuna min. In na kawo su, to ni kuma na san hanyar da zan bi zan saffara su. To ita wannan ciyawa zata ba da ma'ana kaza na magani kaza, wannan ma zata bayar. Ka gani ina ba da maganin sanyi, zafi, basir, ciwon zuciya, sannan kuma da sauransu, sannan kuma da na rage ƙiba, na ƙarawa, sannan da na haihuwa, duka dai ba wanda bana bayarwa. Kafin hannuna ya faɗa, gaskiya lokacin ina yankan yara, to kuma idan na gama zan sa musu magani, amma kuma yanzu da yardar Allah da hannuna ya faɗa shikenan kuma.